To fa, TikTok ta rikice akan abin da aka yi wa musulmai a jihar Edo. Wani malami ya yi magana akan Soja Boy. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wa'annan shahararrun 'yan TikTok ɗin da Ɗan Bello da kuma Umar Weather sun fito suna alawadai da arnan Najeriya, ko kuma in ce arnan da suke jihar Edo da suka kama musulman jihar Kano suka kashe su, suka sa musu taya suka ƙona su. Inda fa yanzu tura ta kai bango, domin kuwa a halin yanzu Ɗan Bello ya fito ya ce shugaban ƙasa, wato Mr. President, wato Bola Tinubu, don Allah ya fito ya magana akan abin nan. In dai ba a yi magana ba, to duk wata jiha da aka san akwai Kirista za a kore shi ya koma ƙasar su. Inda akan wannan maganganu ne da ya ja cece kuce a TikTok. Masu sauraron mu, zan ne suka kura surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kisan gillar da aka yi ba za mu lamunta da shi ba, kuma ga bukatunmu: a gaggauta kamo waɗannan jami'an bijilantan da duk wani mai hannu, duka mutanen da suka taka rawa a wajen kashe waɗannan mutanen, a fito da su, a bayyana sunayensu ko mu gansu a fili. Na biyu, a samar da kotu ta musamman wanda zai tuhume su da kisan gilla, kuma a yanke musu hukunci nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan su iyalan waɗanda aka kashe, gwamnati ta tabbatar ta biya su cikakkiyar diya, sannan ta ba su haƙuri a hukumance. Gwamnati ita kuma ta tabbatar ta saka jami'an tsaro a duk garuruwan da mutanen mu na arewa suke bi suke wucewa daga kudu, domin tabbatar da tsaron rayukansu da dukiyoyinsu, da kuma kiyaye faruwar irin waɗannan abubuwa da suke yawan faruwa a waɗannan tituna. Bugu da ƙari, a samar da doka mai tsauri akan duk mutanen da suke ɗaukar hukunci a hannunsu, wato mob action kenan. Haka zalika, gwamnati ta jagoranci samar da kwamiti na musamman wanda zai ringa bibiyar wannan abin tun daga farko har ƙarshe ba tare da an shashantar da shi ba ko an yi Najeriyanci a ciki, shikenan magana ta wuce. Muna buƙatar adalci kuma muna buƙatar zaman lafiya. Sannan ku kuma jama'a, duk da cewa abin da suka yi abu ne na rashin imani da rashin mutunci da rashin ka'ida, babu wani addini, babu wata al'ada da ta lamunta da shi, ta aminta da shi. Mu ma bai kamata mu irin wani abu, saboda a cikin addininmu da al'adunmu ba inda ya ce ka ɗauki hukunci a hannunka, kuma wannan sai dai ya ƙara ta'azzara rashin lafiya, rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Sanata Barau Jibrin, Malam Nuhu Ribadu, mun ga irin rawar da kuke takawa wajen kare mutumin Kutulumbu, to shi ma wannan bari mu ga wace irin rawa za ku iya takawa a kai.
To jama'a, ko kun san menene Bola Ahmed Tinubu ya ce game da waɗannan kisa da aka yi na mutum 12 'yan arewa matafiya da aka kashe su? To wannan shine abin da zai fi baku mamaki, sannan kuma zai fi kwantar muku da hankali. Bola Ahmed Tinubu ya fito ya magantu, ya ce fa a yi gaggawan ɗaukan mataki akan wannan al'ummar wanda suka kashe wannan mutanen, sannan a yi gaggawan nemo su, sannan a yi gaggawan bincike akan menene ma yasa aka kashe wannan al'ummar. Sannan nan mun kalla Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, ya fito shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, ya ce ba za su yadda ba sam da wannan kisan gilla da aka yi wa al'ummar nan ba, da wannan babbake al'ummar mu da aka yi ba. So Rabiu Musa Kwankwaso shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, sannan ya ce ba za su yadda ba, za su yi duk yadda za su yi don ganin cewa fa an bi haƙƙin wannan al'ummar. Sannan mu ma 'yan arewa ba mu yarda da wannan kisan da aka yi wa mu ba, kuma ba za mu yarda ba, kuma ba za mu lamunta ba, saboda akwai 'yan kudancin Najeriya a cikin arewacin Najeriya. Muna zama da su lafiya lau, ba mu taɓa ɗaukan mataki a kansu ba, ba mu taɓa ce musu komai ba. Amma duk lokacin da ɗan arewa ya je ga bango, muna gudun lokacin da ɗan arewa zai fara ɗaukan mataki a kai. A kullum ana ce mana Najeriya ƙasa ɗaya ce, amma kuma mu 'yan arewacin Najeriya idan muka je kudu ana mana ganin dabbobi ne kawai. Ya za a yi mu yadda da cewa Najeriya ƙasa ɗaya ce? So a tabbatar da cewa an ɗauki mataki akan wannan al'ummar. Allah samu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani malami ya yi magana akan Soja Boy bayan ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wani malami ya fito yana magana akan wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Soja Boy. Inda a kwanakin baya malamin nan an saki wani faifan bidiyo inda yake yi wa Soja Boy addu'a, wato alƙunut, inda malamin nan yake cewa Allah ya la'anci Soja Boy. To yanzu kuwa malamin nan ya fito a karo na biyu, domin kuwa ya yi wa Soja Boy fata-fata, sannan kuma ya masa dukan sakwaran Lagos. Inda malamin nan ya fara da cewa ai gaskiya ce, dole a faɗe ta, sannan kuma in dai ba zai daina abin da yake yi ba, su kuma ba za su daina addu'a ba, domin kuwa Allah ya shirye sa. Masu sauraron mu, ba zan ne suka kura surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A kana alfahari da cewa kuɗi ko wani abu ko? Soja Boy, ka zama abin tausayi wallahi. Allahumma alayka bi Soja Boy. Allahumma al'anhu la'anan shadida. Allahumma khuzhum akhza azizin muqtadir. Allahumma khuzhu Akhza azizin muqtadir. Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi ashabil fil. Allahumma dammirhu tadmira. Ya Allah, duk wanda suke yi malamai tsagiranci, ya Allah, kai ne maganin su. Wannan Soja Boy da yi wannan cika baki ya zage babban malamin sunna, ya Allah, kar ka bashi ya samu nutsuwa. Ya Allah, ka hana shi nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya Allah, ka turo masa fitinar da ba zai iya fita ba, saboda ya zama izina da wanda za su zo nan gaba don ciwo malamin addini mutunci. Kuma in ka isa, Soja Boy, don Allah ka dawo Sokoto. Kuma wallahi duk wanda ya ga wannan bidiyon ya tura shi ya je, mun saka naira biliyan 50 da wanda ya kamo ka a rai ko a raye, tun da kai ɗan iska ne.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa rikici ya barke a TikTok akan abin da aka yi wa musulman Najeriya, ko kuma in ce musulman jihar Kano, bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi inda muka hango wa'annan shahararren gaggagaggan 'yan TikTok, wato Umar Weza da kuma Ɗan Bello, inda kowanne a cikinsu dai ya tofa albarkacin bakinsa, inda har Ɗan Bello yake ikirarin cewar in dai mai girma Mr. President, wato Alhaji Bola Ahmad Tinubu, in dai bai magana akan wannan abu ba, to za a fatattaki arnan Najeriya da su koma inda suka fito, su koma can da zama, tun da ai ƙasar ba tasu ba ce. Inda Umar Weza shi kuma ya kawo manya-manyan ƙwararan hujjoji, inda mai girma shugaban ƙasa, wato Alhaji Bola Ahmad Tinubu, yanzu fa ya yi magana akan abin da yake faruwa, inda ya ce zai tattauna da gwamnan jihar Edo. Sannan kun ji cewa wani malami ya yi magana akan Soja Boy bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani malami yana magana akan wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Soja Boy, inda malamin nan a kwanakin baya ya fito, ko kuma in ce wani faifan bidiyon na malamin yana ta yawo yana yi wa Soja Boy alƙunut, inda alƙunut ɗin nan da ya ƙunshi cewar Allah ya shiri Soja Boy. To malamin nan fa ya fito a karo na biyu, domin kuwa ya fito ya ce gaskiya ce dole a faɗe ta. Masu sauraron mu, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Mun gode.